Shi bayan an kashe shi kuma suka ce a wani mutum da ake cewa Yusufa ɗan Arimatiya shi kaɗai ya zo ya ɗauki gawar Annabi Isa, ya yi mata jana'iza, ya je ya saka ta a cikin wani kabari a kan dutse. Kabarin yake kaman kabari ne wanda aka yanka shi a jikin dutse, ya zama kaman ɗaki a ciki, ya je sa shi. Shi suke kira da suna sepulchre. Shi kuma ya ce musu, "Zan tashi bayan kwana 3. I will raise back to life 3 days after." Ma'ana in na mutu bayan kwana 3 zan tashi in dawo in ci gaba da rayuwa. Kuma zan yi kwana 3 da yini 3 a cikin kabari, kamar yadda Yunusa ya yi kwana 3 da yini 3 a cikin kifi. Idan ana maganar batun Easter, wannan da yawa mutane suna ji ana maganar Easter, Easter, ba san ko watakila menene Easter ba. To idan an ce Easter, abin da ake nufi cikin sauƙi shine kwanaki 3, Juma'a, Asabar, Lahadi zuwa Litinin. Waɗannan kwanakin da Kiristoci suke cewa an kashe an sannan kuma ya tashi bayan ya mutu. To waɗannan kwanaki guda ukun ko hudun su ake kira Easter week, ma'ana a sati na mutuwa da kuma tashin Yesu bayan ya mutu, shine ma'ana Easter. Kwanaki wajen guda huɗu kenan, daga abin da ya shafi Juma'a zuwa Litinin, shi ake kira Easter week, da mutuwa da kuma tashi bayan an mutu, shine abin da ake nufi da Easter. Shine abin da ake nufi da Easter.
To menene Good Friday?
To ai ita Easter haɗe take da Good Friday. Good Friday kamar wani yanki ne a cikin ita Easter. Tunda Good Friday abin da ake cewa, sun ce wai an kashe Annabi Isa, wai ya billahi alaihi salam, ranar Juma'a bayan 12 na rana. Shine Good Friday. Sun ce an kashe shi a dutsen Calvary, a wani waje da ake cewa Golgotha, ma'ana inda ake tara ma'ana ƙasusuwan kan mutum wajen kisa ne. Sun ce wai a nan aka kashe shi shekara 2000 da suka wuce. Yahudawa suka kashe shi a wannan dutsen a Calvary a Golgotha. So da haka wannan Friday, saboda wai Yesu ya mutu ranar Juma'a don ya wanke zunuban al'umma gaba ɗaya. So da haka sun ce ya ɗauke zunuban mutane a wannan rana. So da haka kowa yanzu yana cikin tsira wanda in imani da shi. Shine abin da suke nufi da wato Good Friday, ma'ana ranar da Yesu ya mutu ya bar duniya, a yadda su suka faɗa kenan. Kuma sun ce ya mutu Friday afternoon, ma'ana ranar Juma'a bayan 12 na rana kenan. Ka kenan ba shi da yini a ranar, sai dai kuma a ce abin ya doshi dare. Haka suka ce an kashe shi a tsarin wato kalandar Rumawa kenan.
To ita kuma mecece Easter Monday?
To Easter Monday ita ma a haɗe take da Good Friday, domin Good Friday ita ta haifar da Easter Monday. Suna nufin Easter Monday ma'ana bayan kwana 3 ya dawo duniya kenan, ya tashi bayan ya mutu ranar Litinin kenan. Kaga su da suka tsara daga Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, kwana 3 kenan suka tsara. To shine abin da ake nufi da Easter Monday. Good Friday mutuwa, Easter Monday kuma tashi bayan mutuwa. To da sun ce ya tashi bayan kwana 3, ya mutu ran Juma'a, kuma bayan kwana 3 ya tashi. To ranar da ya tashi ta kwana 3 ita ce Monday, shi sa ake cewa Easter Monday. So da haka da Good Friday da Easter Monday a haɗe suke gaba ɗaya, ana kiransu ma Easter ɗin gaba ɗaya.
Akwai Idi AD.
Kan mu zo kan AD ma, ai waɗannan abubuwan suna buƙatar bayani.
To menene bayanin waɗannan ranaku guda uku da mabiya addinin Kirista ke kamar bukukuwa da kuma yin ibadu a cikinsu?
Yawwa, to kaga idan kai magana Good Friday, mu fara ɗaukan Good Friday. Ita Good Friday, Kiristoci sun ce alkawari ne a littafi aka ɗauka cewa Yesu zai zo, zai mutu, bayan ya mutu zai kuma Yesu zai zo, zai mutu, bayan ya mutu kuma zai dawo kuma ya ceci mutane. To abin da ake faɗa a Good Friday wai alkawari ne ai. Shi kansa sun ce Yesu ya maimaita wannan alkawarin, ya maimaita wannan alkawarin a cikin Injila.
Wasu sun zo a zamaninsa. Ka san a kowane zamani idan an aiko annabi, mutane suna buƙatar mu'ujiza a gurin wannan annabi. Za su ce ya musu kaza, ya musu kaza, ya musu kaza, don su gamsu cewa shi annabi ne, ya musu mu'ujiza. To sun zo wajen Annabi Isa, su mutanen zamaninsa. Me suka ce masa? Sai suka ce, ya mu'allim, ya kai malami, ya kai mai koyarwa, nuridu an nara minka ayatan, muna buƙatar mu ga alama, ma'ana mu ga mu'ujiza daga gare ka. Fa ajaba, sai mamaki, wa ƙala lahum, sai ya ce musu, jilun shirirun wa fasiqun ya ɗalibu ayati. Ice ai fasikai da mugayen mutane su ne suke buƙatar sai ya nemo musu aya. Ai ma'ana mai imani kawai yana imani ne kawai, amma fasikai suna buƙatar aya ne saboda su ƙure annabi, za su ce sai musu mu'jiza za su yarda da shi. Shi yasa ya kira su fasikai. Sai ce to wala ya ɗalabu ayatun illa ayatun yunanun nabi. To ba zan ba ku wani mu'jiza ba wanda zai nuna ta mu'jizar, sai na ba ku mu'jizar Annabi Yunusa. Mu'jizar Annabi Yunusa. Fa innahu, cewa shi Annabi Yunusa, kama yunanu fi baɗal huti salasata ayyamin wa salasata layalin, haka za ya kunu ibnul insani fi baɗanil ardi salasata ayyamin wa salasata layalin. Ice kamar yadda Annabi Yunusa ya yi kwana 3 da yini 3 a cikin kifi, ni ma ɗan mutum, ma'ana shi Annabi Isa kenan, ni ma zan yi kwana 3 da yini 3 a cikin ƙasa, ma'ana kafin in dawo kenan. A nan yana kwatanta mu'jizarsa da mu'jizar Annabi Yunusa. Wannan na ja maka ita ne daga Injilar Larabci, daga Injilar Larabci. A Turancin abin da take faɗa yana nan a cikin littafin Matthew, Sura ta 12, aya ta 38 zuwa 42. They came to him and they asked him, "Teacher, Master, Rabbi, we need to see a miraculous sign from you." But Jesus says, "A wicked and adulterous generation asks for a miraculous sign. But none shall be given except the sign of Prophet Jonah. For as Jonah was 3 days and 3 nights in the belly of a huge fish, so the Son of Man will be 3 days and 3 nights in the belly of the earth." Ma'ana, kamar yadda Annabi Yunusa ya yi kwana 3 da yini 3 a cikin kifi, ni ma ɗan mutum zan kasance kwana 3 da yini 3 a cikin ƙasa. Anan yana gaya musu ba wata mu'ujiza da za mu baku sai irin ta Yunusa. Ya kamanta kansa da Annabi Yunusa a wajen me? A wajen mu'ujiza. Annabi Yunusa ya kwana 3 da yini 3 a cikin kifi, to shi ma zai kwana 3 da yini 3 a cikin ƙasa. Nan duk ya tattare mu'ujizarsa ta tada matacce, warkar da mara lafiya, warkar da kuturu, warkar da makaho, duk ya tattare ta a waje ɗaya. Ya ce kawai mu'jiza ɗaya zai ba su muhimmiya a gare shi, cewa zai zama kamar Annabi Yunusa. Kwana 3 da yini 3 a cikin kifi, Annabi Yunusa shi kuma zai zama kwana 3 da yini 3 a ina? A cikin ƙasa. Nan ya nuna wannan mu'jiza ita ce kamar fiyayya, ita ce bakandamiya a dukkanin mu'jiza Annabi Isa kenan. Kwana 3 da yini 3 a cikin ƙasa, kamar yadda Annabi Yunusa yayi a cikin kifi. To sai mu gani yaya Annabi Yunusa yayi a cikin kifi, kuma yaya Yesu yayi a cikin ƙasa. Wannan abin da Annabi Isa ya faɗa a yadda Injila ta faɗa sun yi daidai da abin da ya faru tsakanin shi Annabi Isa da Annabi Yunusa, da kuma abin da ya faru zamanin Annabi Isa. Tunda ai Annabi Yunusa ya rayu shekara 800 kafin a haifi Annabi Isa ɗan Maryama. 800, eh. Sunansa Yunusa ɗan Matta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarinsa a hadisi. Sunansa Yunusa ɗan Matta. Shine wanda ya yi mi'iraji da Ubangiji a cikin kifi. Lokacin da aka aike shi wani gari, sunan garin Ninawa. Garin sunansa Ninawa. Nan aka aike shi ya je wa'azi. Ninawa tana arewacin Iraki. To da aka aike shi ya je wa'azi, sai yake ganin in ma ya je ba su yadda ba. Mutane ne fasikai, ba su da shirin tuba. To da haka sai ya je ya shiga jirgi. A malamai wasu suka ce a Tigrit ne, kogin Tigrit.
Ya shiga jirgi don ya kauce wannan aike na Ubangijinsa. Wasu kuma suka ce a ya je garin Joppa, ya shiga jirgi don ya tafi Tarshish. To da ya shiga jirgi dai, a gurguje abin da ya faru, sai wato iska ta hana jirgin tafiya. Iska da ruwa suka dinga shiga cikin jirgi, jirgi zai nutse. Suka cire kayan jirgin suka jefar don samu sauƙi, amma abin ya ƙi yiwuwa. Saboda haka sai aka zo aka yi kara-kara, aka jefa ƙuri'a, sai aka gano ai shine mai laifi, shine mai laifi. Da suka yi mata tambaya, ya ce ni sunana ya Yunusa dan Matta, ni ne na jawo muku wannan abu. Ubangiji na ya aike ni, amma gashi ina neman in guje umarninsa. To da haka ku ɗauke ni ku jefa cikin ruwa, za ku samu sauƙi. Suka yi, suka yi, abu ya ƙi yiwuwa don su wato tseratar da rayuwarsa, kar su jefa shi ruwa. Amma ina, da ƙarshe suka ɗauke suka jefa shi ruwa. Suna jefa shi ruwa, shikenan sai ruwa ya yi ƙasa. Shi kuma kifi sai ya buɗe baki ya haɗe Annabi Yunusa. To kaga a kifi ya haɗe Annabi Yunusa, Annabi Yunusa ya shiga cikin kifi. To a cikin kifin ne yake yi wa Allah wato tasbihi, yake cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kaga masana larabci za su gaya maka a nan, la ilaha illa anta ma'ana demonstrative pronoun ne. Wasu ma cewa suka yi Allah ya gani a cikin kifin, domin la ilaha illa anta nuni ne, demonstrative pronoun, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Saboda haka yayi mi'raji a cikin kifi. Saboda haka Annabi Yunusa alayhi salam yayi kwana 3 da yini 3 a cikin kifi. Wasu malaman suka ce a yayi kwana 40 a cikin kifi. Wasu malaman suka ce a yayi kwana 7 a cikin kifi. Amma da ita Attaura ta faɗa, yayi kwana 3 da yini 3 a cikin kifi. Saboda haka wannan tasbihin da yake yi, Allah yake gaya mana, falaula annahu kana minal musabbihina, da bai kasance cikin masu yin tasbihi ba, lalabisa fi badani ila yawmi ba'sun, da mun bashi a cikin kifi har rana tashin alkiyama. Ma'ana da cikin kifin ya zama masa kabari. Amma saboda wannan ambato da yake yi, sai Allah ya nufi kifin, sai ya je bakin gaba, sai ya amansa. Da kifi ya amai da shi, saboda wannan tasbihi da yi, ya fita daga musifa. Allah kuma ya sa ya sami wato duma da kankana ya ci, ya samu lafiya. Sannan Allah ya ce masa to ka tashi ka tafi garin Ninawa. Annabi Yusuf, Annabi Yunusa ya tashi ya tafi garin Ninawa. Garin Ninawa ya kai mutum 100,000. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Allah ya ce mun aike shi gari na mutane 100,000 ko ma fi. To da haka gari ne babba Ninawa. To da haka ya tafi Ninawa, ya je musu wa'azi, kuma ya gaya musu in ba su tuba ba sun bi shi, to Allah zai musu azaba. Kuma wato Annabi Yunus alaihi salam shi kaɗai ne a zamaninsa Allah ya nufin azaba. Ga azaba ta to ta gangamo sama ta yi ja, amma saboda tuba da suka yi, suka yi azumi, suka ringa tuba, har sarkin garin da talakawan garin aka fita, har da dabbobi aka ringa tumami, ana kuka, ana wa Allah afu. Allah sai ya dube su, sai ya fi musu. Gaba ɗayansu 'yan aljanna ne. Mutanen Annabi Yunus ba mutum ko ɗaya ɗan wuta, gaba ɗayansu sun tuba, 'yan aljanna ne. Kaga saɓani da mutanen Annabi Lut. Mutanen Annabi Lut ai kaga daga Annabi Lut sai 'ya'yansa mata guda biyu, amma duk mutanen garin 'yan wuta ne. Shi kuma wannan duk mutanen garin 'yan aljanna ne. To suka tuba, shikenan Annabi Yunusa ya sami wato karɓar risala a gare su. Wannan a taƙaice ne muke dan taɓa a tarihin a shi Annabi Yunusa dan Matta. To abin da Injila ta faɗa, ai kaga Annabi Yunusa da aka jefa shi a cikin kifi ya yi kwana 3 da yini 3. A kwana 3 nan yana raye. Sannan saboda zafi na cikin kifi da duhu na cikin kifi, ya kamata a ce ya mutu, amma bai mutu ba. Sannan daga ƙarshe kuma kifi ya amansa, kuma da ya amansa a raye. To shi ma Yesu Almasihu ya ce shi ma zai zama kamar irin Yunusa. Yana haɗa mu'ujizarsa da Yunusa, cewa kamar yadda Yunusa ya kwana 3 da yini 3 a cikin kifi, shi ma zai yi kwana 3 da yini 3 a cikin ƙasa. To mu duba abin da Yesu Almasihu ya faɗa, ya faru? Ya faru ko bai faru ba? Na ɗaya, sun ce an kashe Yesu ranar Juma'a bayan 12 na rana, ma'ana Friday afternoon, shekara 2000 da suka wuce, a dutsen Golgoza, a Golgoza, a dutsen Kalbari. Saboda haka sun ce an kashe shi. Bayan an kashe shi kuma suka ce a wani mutum da ake cewa Yusufa ɗan Arimatiya shi kaɗai ya zo ya ɗauki gawar Annabi Isa, ya yi mata jana'iza, ya je ya saka ta a cikin wani kabari a kan dutse. Kabarin yake kaman kabari ne wanda aka yanka shi a jikin dutse, ya zama kaman ɗaki a ciki, ya je sa shi. Shi suke kira da suna sepulchre, ma'ana large roomy chamber cut in the rock. To shine sepulchre. Sai je sa gawar a cikin sepulchre, ma'ana kabarin da aka yanka masa akan dutse kamar ɗaki. Sannan ya ɗauko ƙaton dutse ya rufe kabarin, ya tafiyarsa. To kaga Yesu a nan ana samun matsala da abin da ya faɗa da abin da ya faru. Na ɗaya, ya ce a zai kwana 3 da yini 3. To mu ƙirga mu dawo baya, tun da ƙirgen tun zamanin Rum haka yake har yau. So da ana amfani ne da abin da muke cewa solar calendar, ita ce a Gregorian calendar, ma'ana a kalandar da take amfani da rana. Mu ta musulunci kamariya ce, su kuma tasu shamsiya ce. Har yanzu shamsiyas ake amfani da ita, wanda ita ce 2026, ma'ana daga haihuwa Annabi Isa zuwa yau shekara 2026. Saboda haka wannan kalandar abin da suka faɗa shine Annabi Isa an kashe shi ranar Juma'a afternoon, Friday afternoon, bayan 12 kenan. To kaga bayan 12 babu yini kenan, tunda yini yana fara ne daga 6 zuwa 12. To afternoon bayan 12 kenan, in an ce noon 12 kenan, ko kuma meridian. To ya mutu da suka ce bayan 12 rana. Shi kuma ya ce musu zan tashi bayan kwana 3, I'll raise back to life 3 days after, ma'ana in na mutu bayan kwana 3 zan tashi in dawo in ci gaba da rayuwa, kuma zan yi kwana 3 da yini 3 a cikin kabari, kamar yadda Yunusa ya yi kwana 3 da yini 3 a cikin kifi. To ga Juma'a, an ce an kashe shirin Juma'a bayan 12. To kaga da daren Juma'a yana cikin kabari kenan, amma ya rasa yini. Kaga Juma'a yana da dare babu yini. Washe gari Asabar ce, ya kasance a cikin kabari, ya sami yini, ya samu dare. Kaga da Juma'a da Asabar ya samu dare biyu, yini ɗaya. Washe gari fa a Sunday kenan, shine ranar Lahadi. To a nan rigima take ai. Su suna cewa Easter Monday, amma a yadda Bible i faɗa Easter Sunday ne, saboda bayan kwana 3 ice. Domin dukkanin malaman Bible, marubuta Injila, Matta, Marcos, Luka, Yohana, gaba ɗayansu abin da suka ce, wato Yesu ya tashi da sanyin safiya tun kafin gari ya waye a ranar farko ta sati. A ranar farko ta sati, su ɗinnan waliyan nan duk sun faɗa a Linjilarsu. A ranar farko ta sati da sassafe da asusuba fari Yesu ya tashi daga matacce. To wace ce ranar farko ta sati? Ba Litinin ba ce, ba Litinin ba ce.
Mece ce?
Eh, ranar farko ta sati Lahadi ce.
To ba Litinin ba.
Ba Litinin ba ce, Lahadi ce ranar farko ta sati. So da haka kaga za ta zama Easter Sunday ba Easter Monday ba, tunda ya tashi. To kaga ranar Lahadi baya kabari, domin wata Maryama a yar Magadala da wata Maryama ita ma sun je wai kabarin, za su je su shafa masa wai turare a al'adar Yahuda. Da suka je suka tarar an jingine dutsen, ko sai mala'ika ya musu magana, "Me kuke nema?" Sai suka ce, "Muna son mu ga Yesu ne." Sai ya tashi daga kabari, ya gaya muku bayan kwana 3 zai tashi, ya tashi, ku je Galili, wani gari ne Galili, ku je can ku same shi kamar yadda ya alkawari. To kaga ranar Lahadi baya kabari yini, baya kabari da daddare. To kaga an kaɗa zaka ga daga Juma'a zuwa Lahadi an sami dare biyu, yini ɗaya. Shi kuma ya ce dare 3, yini 3. To ya aka yi haka? Yaya aka yi haka? Shaidan ne yake rikita Kiristoci, ko Kiristoci ne suke ƙarya, suke yin son zuciya, ko kuwa shi wali mata da rubuta bai rubuta daidai ba? Sannan in ma sun ɗauko sun ce ai a mai da shi a Easter Monday, ko da ka mai da shi Monday, lissafin ba zai taɓa haɗuwa ba har abada. Domin ka mai da shi a zuwa Easter Monday, to shikenan, in ya sami Lahadi yini, Lahadi dare, Kaga ya samu nawa haka? Dare uku, yini 2. Kaga har yanzu akwai ragowar yini ɗaya da bai samu ba, ko da an sa Monday ɗin ce Easter Monday. Wannan lissafin, Shazali ko Albert Einstein, masanin lissafi na duniya na wannan zamanin, ko Isaac Newton, ba za su iya gyara wannan kuskuren na addini. Lissafi ne ƙanƙani, amma ya rikita sai ya ɓatar da su.
AMC Hausa, hasken al'umma.